أجمعين، أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, wanda watan Ramadan yana da kwana 25, 1445 hijiriya. Yau kuma muna 4 daidai ga watan 3, shekara ta 2024 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu jajiberi ta kammala karatunmu a wannan shekara, wanda insha Allah zai gudana bisa dukkan alamu a cikin majalisi 25. Yau muke yin na 24. Goban Allah ya kai mu haka, muna nan muna kintse-kintse, mun shiga cikin shirye-shiryen kammalawa insha Allah, sai kuma Allah ya kai mu ga mai yawan rai. To wannan majalisi na harabar Savannah Bank, titin Ahmadu Bello Way da ke cikin birnin Sokoto da muke karatun, alhamdulillah, mun kai aya ta 21 daidai a cikin Suratul Kahfi. A kisar Ashabul Kahfi za mu ƙara shi ta a yau insha Allah. Allah ya ce sai ya na thalathatu.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة وسادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Allah ya ce sayaquluna thalathatun, zaka ji suna cewa waɗannan mutanen da suka zauna a cikin kogo su su uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na hudunsu shine karansu. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rama, da waninsa sun hakaito cewa masu cewa su uku ne karansu na huɗu su ne Yahudawa. In ka koma cikin literature ɗinsu, musamman waɗanda aka samu a wancan lokacin, a bisa faɗin wasu malamai, su a ra'ayinsu mutum huɗu ne, mutum uku ne, na hudunsu karansu. Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Kiristoci kuma sai suke cewa a'a, su su biyar ne, na shidansu shine karansu. To amma da Kiristocin da Yahudawan dukkansu sun faɗi haka ne rajman bilghaib, suna masu lalube a cikin duhu. Domin arrajmu shine ka kintata ka faɗa ba tare da kana da wata hujja yankakkiya wacce in ka faɗe ta kowa zai yadda ba. Da haka alhadisul murajjam shine zancen da kawai shaci faɗi ne, ba a da tabbas akan a haƙiƙaninsa, kamar yadda Zuhair ibn Abi Sulma a cikin mu'allakarsa yake cewa wamal harbu illa ma alimtum wa dhuqtumu wa ma huwa anha bil hadith al murajjam. Shi yaƙi da kuke gani ba wani abu ba ne yaƙi face abin da kuka sani a yaƙin Dahis wal Ghabara. Kun ga yadda aka yi, wa dhuqtumu, kuma kun ɗanɗana yaƙi. To maganar yaƙi ku daina batun yaƙi. Wa ma huwa anha bil hadith al murajjami, wato shi yaƙi game da waɗannan abin da aka ga muku ba fa magana ce wacce ake shata a faɗa ba. Kaga alhadisul murajjam shaci faɗi kenan. Mata tab'athuha tab'athuha zamimatan ila akhiri ma zakar. Saboda haka rajman kintace ne cikin duhu, bil ghaibi, da abin da ba a saukar musu da iliminsa ba, Allah ne kaɗai san iliminsa. Wa yaquluna, su kuma musulmai suna cewa sab'atun, wayannan mutanen guda bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karansu. To a nan malaman tafsiri suka ce faɗin Allah sab'atun wa thaminuhum kalbuhum alama ce da take nuna lallai su bakwai ɗin ne karansu na takwas, saboda wayancan an kawo kuma an kushe ra'ayin nasu da cewa rajman bil ghaib, amma wannan ba a ce rajman bil ghaib ba. To sannan kuma a nan Ubangiji subhanahu wata'ala cikin ƙwarewar zance sai ya ce mana, can aka ce salasatun rabi'uhum kalbuhum, khamsatun sadisuhum kalbuhum, amma da aka ce sab'atun fa, ko sautin naka baya ne abba? A kashe yake ai. Wa yaquluna sab'atun, wasu kuma suna cewa su su bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karansu. To a waɗanda suka malamai masana lugha sai suka ce idan muka kalla za mu ga a cikin sadisuhum, a cikin salasatun rabi'uhum, khamsatun sadisuhum, duka babu wawun tsakanin lambar farko da ta biyu. Tsakanin mutanen da karan ba a saka wawun. Kaga salasatun rabi'uhum, khamsatun sadisuhum, amma aka ce sab'atun fa sai aka ce wa thaminuhum kalbu. Wasu suka so su ce za a iya ɗaukar a wata fa'ida ta lugha a nan, wacce ko dai yusta'anas biha akan cewa wannan ra'ayin na ƙarshe shine ya fi tabbas, ko kuma mu ce dama Balarabe ya saba idan zai yi lissafi, to in ya zo lissafi yana jero lambobin ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To in dai ya zo bakwai to baya kawo takwas, sai ya haɗa da adafi, sai ce da kuma takwas, da takwas. Sawa'un zai faɗi lissafin ne a jimlace, kamar yadda ƙofofin aljanna guda takwas ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisai, hadisin macen da ta yi sallah, ta yi azuminta, ta yi wa mijinta da'a, za a buɗe mata ƙofofin aljanna guda takwas ta zaɓi wacce take so ta shiga. Wanda ya alwala, ya cika alwalarsa, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in, allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, za a buɗe masa ƙofofin aljanna takwas, ya zaɓi wacce yake so ya shiga. To kaga ƙofofin aljanna takwas ne ko binassi sahihi sunna. Ƙofofin wuta kuma fa nawa ne? Bakwai ne. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. To shi yasa da aka zo a cikin suratul Zumar, wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Hasbuk. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Saboda ƙofofin guda nawa ne? Guda bakwai ne. Amma aljanna su da aka ce hatta idza ja'uha, sai aka ce wa futihat abwabuha, saboda guda takwas ne. Wa futihat, waccan ba a ce wa ba saboda ba su kai takwas ba, wannan kuma da yake sun kai takwas sai aka ce wa futihat. Haka Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Tahrim da ake wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam rarauka akan abin da biyu daga cikinsu suka aikata har suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ba daɗi, sai Allah ya ce asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu ko an yubaddilahu.
خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
To kaga muslimatin ɗaya, muminatin biyu, qanitatin uku, ta'ibatin huɗu, abidatin biyar, sa'ihatin shida, thayyibatin, sai aka ce wa abkara saboda an zo na takwas. Haka Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Tauba yake cewa a inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika wal fawzul azim. At-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi, sai ce wannahuna 'anil munkar. Ka gani, to sai da aka zo na takwas sai aka ce wannahuna 'anil munkar. To sai suka ce wannan wawu samaniya ake ce mata, da haka ya yi sautin, da haka annahuna anil munkar wannahuna anil munkar da ko masu hani a bisa aikin munkari. A wannan ya nuna sai an kai takwas sa'an nan ake saka wannan wawu ɗin. Wannan yawa haka zalika kuma innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin.
والمساكين والعاملين عليها المؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل.
Yace sai dai wannan ba zai shiga cikin wannan misalin ba, saboda shi kowanne akwai wa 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 a jere. To amma wasu malaman suka ce wannan coincidence ne kawai, ba zancen, tunda Imam al-Qurtubi ya hakaito da wasu daga cikin malaman lugha daga al-Qaffal, daga Ibn Khalawaihi. Ibn Khalawaihi shine Abu Abdullah al-Husayn ibn Ahmad ibn Khalawaihi, wanda ya rasu shekara ta 370. Yana da wani littafi mai kyau, I'rabu 30 sura min al-Qur'an. To wannan cewa wannan wawun din ita ce ake kira wawu thamani. Suka ce to amma idan ka duba akwai inda a cikin Qur'anin ma za ka ga bata zo ba, kamar faɗin Allah subhanahu wataala, huwa Allahu Allah, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu.
الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
To a nan kaga huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, kaga an ce Allahu ko huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddusu as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru, ba a ce wal mutakabbir ba. Wanda da a ce dole ne idan za a yi lissafi sai an ƙara da wawu thamaniya, to da sai a ce wal mutakabbir. To amma ba a ce wal mutakabbir ba, kawai sai aka ce al mutakabbir. To da haka wasu malaman sai suke ganin kawai wannan dai coincidence ne aka samu, amma ba wai a dole ne duk sanda aka samu irin wannan sai kuma an samu wawu samaniya ba, ba dole ba ne ba. To a taƙaice dai wannan fa'ida ce da malamai sukan faɗe ta. Allah ya ce rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Wasu suna cewa su bakwai ne, sannan na takwas ɗinsu shine karansu. Qur rabbi, ka ce Ubangiji na, a'lamu bi iddatihim, shine wanda yafi sanin ko su nawa ne. Ma ya'lamuhum illa qalilun, ba waɗanda suka san adadin waɗannan mutane illa qalilun, face kaɗan. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ana minal qalilil ladhi istasna Allahu azza wa jal, ni ina cikin kaɗan ɗin nan da Allah ya keɓance ya togace. Kanu sab'atan, su bakwai ne, kaga na takwas ɗinsu shine karya. Kamar yadda Ibn Jarir, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito ta hanyar Ata cewa shi ma Ata yana cewa su bakwai ne, karansu na takwas. Da haka kusan magana ta kusa ta kullu akan cewa Ashabul Kafin nan su bakwai ne, karansu kuma shine na takwas. Amma batun abin da ya shafi sunansu, cewa akwai wani, akwai wani, akwai wani, to wannan gaskiya babu wani abu ingantacce da ya inganta ya zo da bayanin cewa su ne wane da wane, wani tamliha, wani waye nusu. Kan ma ka ɓata lokacinka akan wai sai ka haddace wannan. Sannan rashin sanin sunayensu ba zai taɓa komai a cikin koyarwar da kissar take yi ba da kuma shari'ar da kissar take ɗauke da shi. Saboda haka sai a yi hattara sosai, ba sai an mai da hankali akan dole sai an san sunayensu ba. In dai aka ɗauki izinar da take cikin saƙon, to shi kenan. Na'am, sai Allah ya ce fala tumari fihim, kuma kada ka yi musu akan al'amarin su Ashabul Kahfi. Musun shine Ahlul kitabi za su zo su ce maka wani abu wanda ya saba wa abin da aka saukar maka. To da kakkai musu da Ahlul kitabi akai fi akan sha'anin Ashabul Kahfi, illa mira'an zahiran, sai dai tattaunawa bayyananniya, musayin yawu bayyananne ta hanyar karanta musu abin da Allah ya saukar maka. Daga nan kar ka ƙara akan wani abu wanda ba shi Allah bai saukar ba. Wala kuma da ba wannan shine tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To an ce sanda nasara Najran suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ya tambaye su labarin Ashabul Kahfi dan ya ji abin da yake wajen su, saboda ya ƙara yin farin ciki da munna in ya dace da irin abin da yake cikin Alƙur'ani.
Sai Allah subhanahu wataala ce wala tastafti fihim minhum ahada. Sannan kuma kada ka taɓa neman fatawa, kada ka taɓa tambayar wasu game da abin da ya shafi al'amarin Ashabul Kahfi. Ka tsaya a iya abin da aka saukan maka na wahayi ya ishe ka. Na wala taqulanna.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر
Rabbaka.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. To a nan kamar yadda muka gabatar a baya, ɗaya daga cikin ruwayoyi da aka yi cewa lokacin da aka zo aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi da Quraisha suka zo suka tambaye shi, sai ya ce gobe ku dawo zan ba ku labari. To bai ce insha Allah ba, sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in, kada ka ƙara faɗar wani abu da za ka aikata ka ce inni fa'ilun zalika gadan, cewa gobe zan yi abu kaza, illa an yasha Allah, sai ka hada da cewa sai in Allah ya so. Inni fa'ilun zalika gadan, gadan ba wai yana nufin banda yau ba, gobe ta gobe, a yana nufin gobe ta washe ta kashe garin yau kenan, da kuma duk wata rana wacce ba yau ba, in dai ta huce yau za ta iya zama gobe. Kamar yadda Zuhair yake cewa sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 hawlan la abalaka yas'ami wa a'lamu ilma al-yawmi wal amsi qablahu walakinnani an ilmi ma fi gadin ami. Yace sa'imtu takalifal hayati, na ƙosa da wato nauye-nauye na rayuwa, wa man ya'ish 80 haulan, wanda duk ya rayu shekara 80, la abalaka yas'ami, tabbas ina tabbatar maka da cewa yas'ami shi ma zai gaji da abubuwan da ke faruwa da kaiwa da komowa. Wa alamu ma fil yaumi, na san abin da yake cikin yau, wal amsi qablahu, na san kuma abin da yake cikin jiya, walakinnani an ilmi ma fi gadin, sai dai ni ami makaho ne an ilmi ma fi gadin, game da ilimin abin da zai zo nan gaba. Kaga gadin din ba wai lalle ya zama gobe goben nan ba. To da haka ana gaya manzo Allah sallama duk wani abu da zaka aikata, to kar ka ce zaka aikata shi sai ka ce insha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasit, idan ka manta, to da zarar ka tuna, to kayi mazan maza ka ambaci Ubangijinka. Ambatan ubangijin malamai suka ce ko a wani lokaci, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ko bayan shekara nawa ne, kuma ambatan ubangijin kowane irin zikiri zai iya shiga cikin ambatan Ubangiji. Subhanallah, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka tuna Ubangiji ko ka ambaci Ubangiji. Wasu kuma malamai suka ce wadhkur rabbaka, to kai maza maza ka dora insha Allah, ka tuna cewa Allah ne yake, sai wato sai Allah ya so sannan abin zai faru. Wadhkur rabbaka idza nasit wa qul, kuma ka ce ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, asa an yahdini an yahdi asa an yahdiyani rabbi, ya kusata Ubangiji na, an yahdiyani, wato Ubangiji na yayi min gamdakatar, ya datar da ni zuwa ga wani abu wanda yake na manta ko kuma wanda yake a mafi kusancin alkhairi da amfani. Don haka idan dai an tambaye ni abin da ban sani ba, to sai in mayar da al'amarin zuwa ga Allah in ce insha Allah. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha, zuwa ga abin da yafi kusanci da wannan rashadan, a dangane da abin da ya shafi shari'a. To a nan wannan aya tana ɗauke da batun faɗin insha Allah, wanda faɗin insha Allah akan dukkan wani al'amari wanda mutum ba shi da iko akan gudanar da shi, to tilas ne akan kowane musulmi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan aka yi masa, aka shiryar da shi, aka nuna masa, domin hani ne wanda yana nuna haramci. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah.
To amma a nan ga abin da baka aikata ba kenan. Amma abin da yake abin da ka aikata ne da kuma abin da yake tabbas, to babu tilastin cewa sai ka ce insha Allah. Kamar ala sabilil misal, a tambaye ka a ce masmuka, sai ka ce ana Zaidun insha Allah. To wannan ka dai ce insha Allah ne, amma bata zama tilas a kanka ba. Haka zalika a abin da Allah da manzansa suka ba da labarin faruwarsa, to shi ma a nan babu tilascin sai ka ce insha Allah. Kamar misali, a mutum ne idan ya azumi, Allah zai nesanta fuskarsa daga shiga wuta, daga hanyar wuta, zai zama akwai tazarar tafiyar kusan shekara 70. To za ka faɗa mutane, kakka ce insha Allahu Allah zai nisanta fuskarsa. Ai manzon Allah ne ya faɗa, abinda manzon Allah sama ya faɗa kuma baka kokwanto a kansa. Sai dai wasu malaman sun ce faɗin insha Allahu da maimaita ta alkhairi ne, musamman da yake insha Allahu kala biyu ce. Akwai insha Allahu ta haƙiƙan, akwai insha Allahu ta'aliƙan. To wacce aka tilasta mana mu faɗa ita ce ta'aliƙan, akan abin da ba mu yi ba muke sa ran yi. Kamar yadda mai gabatarwa yake gabatarwa, abin da yake na insha Allahu za mu shiga cikin aiki wanda in Allah bai so ba za mu shiga ba. Kaga wannan muna allaka raja'in mu ne ga Allah ya ba mu iko mu yi lafiya mu tashi lafiya. Wannan kaga daidai ne. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, a lokacin yaƙin Tatar, lokacin da ya kwadaitar da mutane akan a tashi a fita a yaƙi, ya ba da duka ƙa'idojin da shari'a ta shimfiɗa na fita a je a yaƙi wa'annan arna da suka hana musulmai zaman lafiya, suka yaɗa ɓarna a ban ƙasa, suka kakkashe mutane. Aka wasa sojoji, aka yi tirenin, aka haɗa dukkan wani abu na tanadin da ɗan adam yake in zai tafi yaƙi. To Ibn Taymiyya kwamanda ne a lokacin, har da shi aka yi yaƙi. Sai ya ce to in dai mun fita an kwafsa sai mun ci nasara. Sai wasu suka ce ka ce insha Allah, ya ce ba zan faɗa ba. Ya ce in dai muka tinkare su sai mun ci nasara. Suka ce ala gafarta malam, ka ce insha Allah. Ya ce ni dai na gaya muku in dai muka fita sai mun ci nasara. Da aka matsa sai ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'aliqan. Insha Allah na faɗa ne ina da tabbas, ba wai na faɗa ne ina kokwanto sai Allah ya so. Dama ai Allah ne ya ba da waɗannan ƙa'idojin, don da Allah ce bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. To kaga nan Allah ya riga ya faɗa, don haka in zaka ce insha Allah sai dai ka faɗa kana mai tabbas. Haka zalika malamai suka ce akan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa mutum zaɓi, kuma yake da wato yake da abin da zamu iya cewa yake da dama, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala yake son ya yi amfani da damar tasa ya yi, to ba a cewa insha Allah. Misali kamar a zo a tambaye ka hal anta mu'minun, ka ce ana mu'minun insha Allah. Saboda haka malamai ba sukan buɗe babi akan babun qauluhu ana mu'minun insha Allah, kamar a cikin kitabut tauhid. Mutum ya iya cewa ni mu'min ne insha Allah, saboda Allah ya saukar da wahayi, manzo Allah sama yayi bayani akan ka'idojin imani, ka fuskanci ka'idojin imanin, to kawai kai kana kan imani, ba zancen kuma ka allake abin da mashi'a, saboda kakka zo abin bai yi ba ka ce kuma wai Allah ne bai so kai imani ba. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. حديث يا تبت أتين صحيح البخاري ده صحيح مسلم daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wata rana Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud alaihi salam yace na yi rantsuwa yau sai na shiga ɗakin mata 70 cikin matana na aure, kowace zan mu'amalance ta. A wata ruwaya kuma mata 100, saboda Annabi Sulaiman yana da mata da yawa, kuma kowace in na mu'amalance ta za ta samu ciki a shigar da na yi, kuma kowace za ta haife, kuma za ta haifar min namiji, kuma kowace in ta haifi namijin in ya girma za su taimaka mini wajen yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. To a nan sai Sai aka ce da Annabi Sulaiman, baka ce insha Allahu ba. A wata ruwayar qala lahul malak, sai mala'ika ya ce masa qul insha Allah. To saboda gaskata Allah da ya a cikin zuciyarsa kuma da matsayinsa da ya san ko shi waye a wajen Allah, bai ce insha Allahu ba, saboda ya san ai annabawa sun san Allah yana jin roƙonsu. Ko Annabi Ibrahim da ya ce da mahaifinsa sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, innahu kana bi hafiya, kaga ya san matsayinsa a wajen Ubangiji. Haka Zakariya ya ce walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, a yake cewa zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada
إذ نادى ربه نداء خفيا.
qala rabbi
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
wa inni
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
yarithuni. To ka gani shi kansa Annabi Zakariya ya san waye shi a wajen ubangijinsa. To amma a nan sai ce innahu kana bi hafiya, kaga Annabi Ibrahim kenan abin da ya ce. To a nan Annabi Sulaiman bai ce insha Allahu ba. To da Allah subhanahu wataala ya tashi cikin ikonsa da ƙaddararsa, sai ya sa bayan ya kewaye matan nasa sai zama ba wacce ta samu juna, sai ɗaya ita ma da ta tashi sai ta yi ɓarin ɗan tayi. To wannan ɗan tayin shine aka jefa shi akan kujerar Annabi Sulaiman. Wannan shine ya fi zama daidai da tafsirin ayar suratu Dawud alaihi salam, ita ce suratu Sad wal Qur'ani dhikr. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
hasbuk. Allah ya ce wa laqad fatanna Sulaimana, haƙiƙa mun jarraba Annabi Sulaiman, wa alqaina ala kursiyyihi jasadan, muka sanya wani gangar jiki a kujerarsa. Matarsa da ta yi barin sai ta ce ga abin da aka samu. To Annabi Sulaiman sai ya tuna cewa ashe bai ce insha Allah ba, thumma anab, sai ya aikin sa da ya saba, ya mayar da al'amarinsa zuwa ga Ubangiji. Ya ce rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Amma akwai tafsirin da ake wannan ayar wanda Sheikh Muhammad Al-Amin a cikin Adwa'ul Bayan ce wannan kwata-kwata ba daidai ba ne, kuma da yawa daga cikin muhaqqiqun na tafsiri sun karyata wannan fassara, wanda kuma abin takaici da yawa daga cikin kutubun tafsir sun cika littattafansu da wannan labarin cewa wani wai shedan ne, wai Annabi Sulaiman ya kasance duka fawar da yake da ita da wani zobe ne a hannunsa, in ba zoben to babu fawar. Da wani zai samu wannan zoben ma ya sa, to zai samu wannan ikon da Annabi Sulaiman yake juya aljanu. To wata rana sai Annabi Sulaiman wai sai ya shiga wanka. To a lokacin yana da wata amarya, sai shaidan ya yi shigar Annabi Sulaimanu, sai zo ce mata ina zoben nan nawa? Sai ta ce gashe, ce kawo min. To wai sai ta kawo masa, da ta kawo masa yana sa kawai sai ya je ya ɗare kujerar Annabi Sulaimanu ya zauna. Sai ya zama Annabi Sulaimanu da ya dawo yadda ka san a fim, sai kuma ya zo ya kasa samun ikon da zai iya juya a al'ummarsa kamar yadda yake, sai da ya tsawon lokaci ya ta tuba, sannan daga baya Allah subhanahu wataala ya dawo masa da wannan zobe nasa. To wannan gaskiya in ka duba za ka ga ya ci karo da tsarin Ubangiji wajen mu'amalantar manzanninsa, ya ci karo da tsarin Ubangiji da hikimarsa wajen mu'amalantar manzanninsa. Saboda haka wannan hadisi malamai suka faɗa cewa wato ana kafa hujja da shi wajen nuna cewa hatta a waccan shari'a ma duk abin da za ka yi sai ka ce insha Allah. Fa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Na'am, wa labithu.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Allah ya ce wa labisu fi kahfihim, ci fi kahfihim, a cikin kogonsu, thalatha mi'atin sinina, wato shekara 300, thalatha mi'atin sinina wasdadu tis'a, sun ƙara ma akan shekara 300, ya zama 309 kenan. Sai wasu malaman suka ce a'a, shekara 300 suka yi, amma ita shekara akwai ma'aunai guda biyu da ake auna shekara. Idan ana lissafi ne da lissafi na wata, juyawar wata da yake yi da fuskantar duniya da yake yi da rana, kewayawar da wata yake wa duniya da kuma alaƙarsa da rana, to za mu ga cewa in har aka shekara 300, to idan kuma aka yi lissafi da al'adadu shamsi, wannan solar lissafi na solar system, to za a ga shi kuma ya kankara da tara. Shi yasa ko yanzu a cikin shekarunmu za a ga mu ai shekarunmu na hijira suna dogaro ne da watan da yake fitowa da yake kuma karewa, yake ake haihuwarsa, kamar yadda ake cewa al-iktiran, da kuma mutuwar jaririn wata, da mutuwar wata da fudowar jaririn wata, da lokacin da aka gan shi. Kaga wata baya wuce kwana 30, mafi karancinsa kuma 29. Amma su kuma watannin Turawa, ko kuma mun ce su ba na Turawa ba ne asali, su ma Turawan amfani suke yi da su. Ana kiran lissafin lissafi na asali. Siryaniyawa sun riga kusan da yawa daga cikin al'ummatan yanzu amfani da wannan tsarin, kuma suna dogaro ne da lissafi na rana, wanda suna da watanninsu guda 10. Daga baya ne aka ƙara guda biyu, aka ƙara January da kuma February. Amma da babu January da February, sai daga baya shi January ɗin aka ƙirƙire shi, kuma aka sanya masa sunan wani gunki da suke cewa Yanus, wanda shine wai a bisa aƙidar Siryaniyawa shine Allan zaman lafiya da kuma Allan yaƙi. Idan dai aka yi yaƙi ko zaman lafiya, to shine a cewa su kenan. Shine abin nan shine suke cewa it was named after the god Janus ko Janus, who was initially the god of peace and war, shi wannan Janus ɗin. Sai kuma February, wanda asali an ɗauko shi ne daga asalin kalmar Febru, wanda abin da take nufi shine buɗar fulawa. To wani biki ne da ake yi na neman albarka irin na wancan zamanin addinin gumakan. To shine shi kuma sai ake kiransa da suna February. Amma da asali an fara daga Maris ne, shine ake cewa March. Sai Avrilla, shi ma sunan gunki ne, April. Sai May, shi kuma sunan wata, ita ma wata abar bauta ce, ilaha Maya, ita ce kuma uwar wani gunki da wani allansu da suke ce masa Utarid, wanda shine wai yake ɗauke da duniya a bayansa, shine hamilul ard. Ka san in gaske ne ai yana shan aiki. Haka dai April, May, June. Shi kuma June wata ne na samari, na matasa, wanda a nan ne ake abubuwa wai na neman albarka. Sai kuma June, sai July, shi kuma an kira shi ne after the name of Caesar Julius. Shi kuma Caesar Julius ɗin, ko kuma shi Caesar Julius ɗin adopted ɗa ne a wajen Saint Augustus, wanda shi ma Augustus ɗin ya taɓa zama Kaisar, Kaisar Augustus. To daga nan kuma lissafin gumaka ya ƙare. To sai kuma wata na tara a wancan lokacin, wata na bakwai a wancan lokacin kafin ya zama na tara, sai kawai aka kira shi da suna September, saboda SEPT tana nufin abu bakwai kenan. Ko a lissafin mathematics akwai septagon, shine cycle da yake da abubuwa guda bakwai. Sai kuma na takwas ɗinsu shi kuma octagon. Kazan duk abin da kaga ya fara da OCT, to akwai abubuwa guda takwas a jikinsa. Takwas ne octagon, 10 DEC ne. To sai kuma tara kuma shine North, shine November.
10 kuma shine dec, daga nan aka samu decimal da abin da yake ya kai 10 ko da ɗigo, shine Disamba. Kun ga lissafin su ya shiga, ya cika kenan. To a kamar da muke gani, ba mu da lokacin faɗaɗa bincike akan wannan matsala. Da ya kamata akwai abubuwan da ya kamata musulmi ya sani, musamman wani lokacin a wajen wa'azi za ka ga akwai 'yan ƙare-ƙaren bayani da wasu suke yi game da abin da ya shafi lissafi na sanatul miladiya, wanda in ka koma ko a bincike na boko za ga gaskiya ba su da asali. To ya kamata shi mai wa'azi ya fi kowa zama mai taka tsantsan. Akwai abin da kwata-kwata bai shafe ka ba. Ni a ra'ayina da fahimta ta, wato kwanakin wata da lissafi, in so samu ne a yi da wanda yake da alaƙa da sakafan mu ta musulunci, shine na hijira. Amma wata maslaha ta sa za a yi amfani da na miladiya, to mujarradin amfani da na miladiya kawai mujarradin tauƙiti ne. Har manzo Allah ya koma ga Allah ba a fara lissafi da na hijira ba. Har sai na Abubakar ya koma ga Allah ba a fara lissafi da na hijira ba, sai lokacin Sayyidina Umar, kamar da Ibn Khallikan ya karwaito a cikin Wafayatul A'yan cewa Sayyidina Umar yake cewa ya ce da mutanensa: "Arriku, kuma dinga yin tarihi." Misali da suka ce: "Wa ma arriku, me kake nufi da wannan arriku din?" Sai ya ce: "Shay'un taf'aluhu al-a'ajim, wani abu ne da muna ganin an aiko mana wasiƙu daga garin arna ko gwarawa, sai mu ga sun yi." Sai ce: "Hadasa shay'un fi yawmi kaza, shahari kaza, ami kaza." Sai ce abu kaza ya faru a wata kaza, a rana kaza, a shekara kaza. To sai suka ga wannan fikira ce mai kyau, abinda isa da ya zama ma musulmai muna da namu, amma ba su ɗauka da zafi ba tun a wancan lokacin. Shikenan sai aka zo ana saka tarihi da kwanan wata. Almuhim dai dan a kiyaye mawa'id da alƙawarurruka. To idan da za mu yi alfahari da namu shine daidai. Amma wani lokacin wani yadda ka san yana kafirta amfani da miladiya, wani zai ce a lissafin masu karɓa ta taga. To a cikin mutanen Allah ma akwai masu karɓa ta taga, kuma maslaha ce ka karɓi. Da ne ake karɓa albashin ma ta taga, yanzu ba ta taga ake karɓa ba, sai dai ka ji alert. To yanzu sai a ce ga lissafin masu jin alert. To kaga yaushe jin alert kuma ya zama matsala? Ba zai taɓa zama alert. Kawai da sai ka ce a lissafin miladiya ka wuce, ba sai ka ɓata lokacin ka ba. A lissafin hijiriya, kamar yanzu da Saudiya, tun da aka kafa gwamnatin Saudiya da lissafin hijiri ake lissafi. To amma yau da gobe sai suka yi bincike, sai suka ga akwai shige da fice da ake samu wanda akan yi wa'insu asarar wa'insu kuɗaɗe sakamakon togaciya da ake samu na lissafi. To tun da mujarradin lissafi ne kuma suna da alaƙoƙinsu da wasu ƙasashen na duniya, to bari su mai da shi officially a dinga amfani da yadda kowa yake yi. Amma a cikin aji in malami zai wa ɗalibai bayani sai ya saka na kwanan watan shari'a, tunda ya riga ya shiga zuciyarka, kai ma ba ka iya barinsa ba. To idan kai lissafi za ka ga duk wanda ya shekara 20 zuwa 21 a lissafin musulunci, to za ka ga ya ƙara shekara 1 a lissafin miladiya. Yanzu idan ka tambayi ɗan shekara 42, da ɗaya da biyu, yaushe aka haife ka? In ya ce maka misali wanda aka haifa a watan azumi na 1402, azumin 1402, to kaga yanzu yau muna azumin 1445, kaga shekararsa 43 kenan ko? To in ka buga lissafinsa, to za ka ga watakila an haife shi ne a August ko kuma July 1982. Za ga yanzu shekararsa 40 kenan ko 41, ko bai ma karasa 41 ba. Haka za ka gani, za ga lissafin haka yake. To idan ka ci gaba tafiya, in ya shekarar 80, to za ka ga a lissafin musulunci ya ƙara kusan 84. To idan ka lissafa kai ta bugawa, in ya kai 300, to za ga a lissafin sola kuma ya kai 309. Shi yasa malamai suka ce to thalatha mi'atin sinina, sun zauna a cikin kogon nan shekaru 300, amma a lissafi na as-sanatu shamsiyya, a as-sanatul qamariyya al-hilaliyya, na wadda ake amfani da fudowa wata al-muharram, safar, rabi'in al-awwal, rabi'u thani, jumada al-ula, jumada thaniya. Ba a cewa jumada thani saboda jumada mace ce. Rajab, Sha'aban, Ramadan, ko kuma Jumadal Akhira shi ma ake cewa. Kuskure ne a ce Jumadal Thaniya tunda babu thalitha. Jumadal Thaniya a da ne suna da Jumadal Khamisa ko Jumadal Khamsa da Jumada As-Sitta, kamar yadda Labid ibn Rabi'a a cikin Mu'allaka sai ke cewa hatta idan salaka Jumada sittatin jaza'a ko jaza'an fatala siyamuha, fatala siyamuhu wa siyamuha. To a nan zaka ga idan a wannan lissafin ne to sun shekara 300. Idan kuma aka tafi a lissafi na wanda ake yi da rana na sola, to shi kuma za ga sun yi shekara 309. Qulillahu a'lamu bima labisu. Ka gaya musu cewa idan aka tambaye ka game da kwanan su nawa kafin tashin su da suka yi na farko, ka ce Allah ne kaɗai ya san adadin kwanaki da awoyin da suka kwana a cikin wannan kogo. Lahu ghaibus samawati wal ard. Na'am, na'am, ok, ba karanta ba.
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Na'am, Allah ya ce walabisu fi kafihim salasami'atin sinina wazdadu tis'a qulillahu a'lamu bima labisu. Kace musu Allah shine yafi kowa sanin ko kwana nawa suka kwana a cikin wannan kogo. Lahu ghaibus samawati wal ard. Ubangiji subhanahu wataala shike da ilimin abin da yake ɓoye a sammai gaba ɗaya, shine ke da ilimin abin da yake ɓoye a ƙasai gaba ɗaya. Absir bihim, absir bihi, kayi mamakin kaifin ganin Ubangiji da kuma zurfin iliminsa, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da, wato yana sane da abin da ya faru da abin da yake faruwa a yanzu da abin da zai faru gobe da abin da ba zai faru ba ma Allah ya san inda zai faru ya zai faru. Allah yana ganin tururuwa a cikin duhun dare, a cikin dokar daji, akan kurman dutse, yana jin takunta lokacin da take tafiya tana tara abinci, kuma duk yawan abincin da ta tara Allah yana sane da abincin. Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ƙuda, ko ƙuje kuke cewa ko guda ɗaya, mu kuma jam'insa sai mu ce ƙuda. Yana ganin sauro da irin abin da yake cikin jijiyoyinsa idan yana da jijiyoyi. Allah subhanahu wata'ala yana ganin jijiyoyin sauran da irin wato yadda jijiyoyin suke kewayawa domin ganin, domin kai jini. Ubangiji subhanahu wata'ala duka yana ganin su, kuma yana jin motsin jinin da yake kaiwa ya komo lokacin da yake ƙoƙarin tashi daga wani waje zuwa wani waje, kamar yadda Zamakhshari Jarullah a cikin wata waƙarsa da yake yawan maimaitawa wacce malamai suke rawaitowa yana cewa ya manyara maddal ba'udi janahaha fi zulmatil lailil bahimil alyali. Ya ubangijin da yake kallon sauro lokacin da yake miƙar da fuka-fukinsa a cikin duhun dare mai tsananin duhu. Wayara manata uruqiha fi nahriha wal mukha fi tilka al'izamin nuhali. Ya ubangijin da yana ganin inda jijiya ta haɗu da jijiya a jikin sauro wacce take a wuyan sauran, duk ƙanƙantar wuyan, Allah yana kallon jijiyar, kuma Allah yana kallon ƙwaƙwalwa da kuma ɓargo da yake cikin wayannan ƙasusuwan na sauro wanda ba ma a ganin su ko an sa abin gani. Wayara kharirar damma fi audajiha mutanaqqilan min mafsalin fi mafsali. Allah yana jin kharirar dam, wato ƙarar jini. Kusan kharir shine irin zubowar ruwa, to in ruwa yana zuba wannan cakwal-cakwal ɗin da kake ji shine kharirul ma. To ya ce Ubangiji hatta ƙarar jinin sauran ma da yake gudu a cikin jijiya Allah yana jin su kuma yana ganin su. Yana mutanaqqilan lokacin da jinin yake tashi min mafsalin daga wata gaba ila fi mafsali, ya kwarara a cikin wata gabar.
Wala wayara wusula ghidha aljanin bi batniha fi dhulmati al-ahsha bi ghairi tamaqquli. Kuma Allah subhanahu wataala yana ganin lokacin da jariri yake zukar abinci ta jikin wannan jijiyar, wannan pipe ɗin da yake jikin cibiyarsa zuwa uwar hanjin mahaifiyar shi. To Allah subhanahu wataala yana kallon hatta uwar hanjin jaririn da inda abincin yake shiga. Wayara makanal wat'i min aqdamiha fi sayriha wa hafifiha almusta'jal. Ubangiji subhanahu wataala kuma yana jin inda sauro yake takawa da tafiyar da sauro yake yi a cikin dare da gudun da saurin da sauro yake yi. Wayara wa yasma'a hissa ma huwa dunaha fi qa'i baharin muzlimin mutahawwali. Kai, Ubangiji ma yana ji kuma yana gani, yana jin dukkan motsin abin da bai ma kai sauro ba a cikin duhun ƙasan ƙasan teku. Ubangiji subhanahu wataala duk yana ji. Da ya tashi bayan ya gama wannan fadancin sai ce: an amnin alayya bi taubatin tamhu biha ma kana minni fi zamanil awwali. Ya Ubangiji, kai mana, wato kai mana baiwa da ta goma shi da tuba, wanda in na tuba zaka share min dukkan abin da na aikata a baya. To don haka kai mamakin jin Ubangiji, kai mamakin ganin Ubangiji. Wannan asmi' bihi wa absir, wannan su ne fi'ila at-ta'ajjub. Dama fi'ila at-ta'ajjub shine af'il bihi wa ma af'alahu. Asmi' bihi wa absir, absir bihi wa asmi'. Kai mamakin jin Ubangiji, kai mamakin ganinsa da yake yana ganin abin da ma bai kai dukka ta Ashabul Kahfi ba. Ubangiji yana ji kuma yana gani. Malahum min dunihi min waliyin. Mutane ba su da wani wanda ya kamata su jibinta, su ƙaunata, su ƙarfafa addininsa kuma bayan Allah. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Kuma babu wani ɗan adam da zai haɗa bautar Ubangiji subhanahu wata'ala da wani ya zauna lafiya, ko kuma ya zama umarni ne kamar yadda Ibn Amir Ashami yake karanta: wala tushrik fi hukmihi ahada. Kai ɗan adam, kar ka haɗa bautar Allah da kowa, ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ba tare da ka bauta masa kuma ka bauta wa wani ba. Na'am, watul ma uhiya.
واتل ما أوحي إليك من ربك.
Min kitabi.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah ya ce: watlu ma uhiya ilayka min rabbik, min kitabi rabbik. Sannan ka karanta abin da aka yi maka wahayi, aka yi wahayi zuwa gare ka na littafin Allah, shine Alqur'ani. Kakka saurari abin da suke faɗa maka na ɓatanci da suke cewa ita bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu. Kakka saurare su, ka ƙyale su, ka ci gaba da karanta musu Qur'ani. La mubaddila li kalimatihi. Ba wani abu da zai canja hukunce hukuncen Ubangiji, ba wanda ya isa ya canja. Walan tajida min dunihi multahada. Kuma ba za ka samu multahada, wata matsera ba. Idan mutum ya je wannan matserar zai gudu ya tsira daga kamun Ubangiji subhanahu wata'ala. Min dunihi, kuma bayan Ubangiji. In kana so ka tsira daga kamun Ubangiji subhanahu wata'ala, to sai dai ka tafi wajen Ubangijin da kansa, domin la malja wala manja minka illa ilaik. Babu wata matsera da mafaka da inda mutum in ya gudu zai tsira daga damƙakka Ubangiji, sai dai in Allah ya tashi damƙan mutum, mutum ya koma wajen Allah da kansa, sai Allah ya tsirar da shi. Kamar da bazara sawa yake yawan faɗa a cikin hadisi Abdullahi dan a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta: wa bika minka la uhsi thana'an alaik anta kama asnaita ala nafsik. Na'am, wasbir nafsaka.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
To a malaman tafsiri suna rawaito wani asar na Salman al-Farisi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yake cewa akwai al-mu'allafatu qulubuhum, wanda ake rarrashin su lokacin farkon musulunta su ko suna so su musulunta. A cikin su akwai irin su Uyainatu bin Hisn al-Fazari, shugaban kabilar Banu Fazara, da kuma Al-Aqra ibn Habis, Da irin su Mirdas ibn Abbas as-Sulami. To Uyainatu ibn Hisn da al-Aqra ibn Habis su suka waƙa ce, ya Rasulullahi, law jalasta fi sadr al-majlis, tunda kai shugaba ne, muna so ka hakimce a tsakiyar majalisa. Wani haita anna arwaha jibahihim, wayannan mutanen ka nesanta mana warin goshinsu, ba ma jin daɗin zama da su. Suna nufin Salman al-Farisi da Abu Dharr al-Ghifari da sauran talakawan musulmai. To a lokacin, saboda ana cikin yanayi na talauci, ana saka riguna na fata. To idan rana ta daki wannan rigunan, in aka shigo cikin majalisi sai ka je wato irin fatar tana wani tashin iska yana fita daga jikinta. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya ce, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Wato ka haƙurƙurtar da kanka tare da waɗanda suke bautawa Ubangiji, suke kiran Ubangiji bil ghadati, suna kiran Ubangiji da asuba da safe, a ƙira'ar Ibn Amir kuma bil ghudwati, wal ashi, da kuma dare, yuridina wajhahu, suna neman yardar Ubangiji subhanahu wata'ala, sun nufi fuskar Ubangiji, ma'ana yardarsa kenan. Wala ta'du aynaka anhum, kar ka daina kallon su, kar ka karkatar da kanka gaburan su, kar ka kore su, ka bar su ci gaba da zama. Turidu zinatal hayatid duniya, dan karkatar da kan nasu zai nuna kaman kai kana son a ado ne na rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kar ka yi biyayya ga wanda muka shagalar da zuciyarsa ga buran ambatanmu, ya manta ya daina ambatanmu. Wattaba'a hawahu, ya bi wato ainihin abin da zuciyarsa ta raya masa. Wa kana amru, wajen shirka kenan. Wa kana amruhu furuta, ya zama gaba ɗaya lamarinsa huce gona da iri ne, baya yin abu kamar yadda Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi umarni ai. To wannan da Allah ya saukar da wannan, manzo Allah ya gaya musu babu ja, babu gudu ba ja da baya, muna tare da waɗannan bayan Allah mutuka raba. To idan dai har ya tabbata cewa ya sauka akan su Uyayna ibn Hisn ne, to su dai sun musulunta kuwa musuluncin su ya kyautata daga baya, domin da su aka je yaƙin Hunain, har da aka yi rabon ganima ma manzo Allah sallama ya kwasa ya ba su, har ma a ɗaya daga cikin su ya zo yake cewa ataj'alu nahabi wa nahabil Ubayd baina Uyaynata wal Aqra'i, fama kana aqra wala habisin, fama kana hisnun wala habisun yafuqani Mirdasa fil majma'i. Saboda shi Abbas ne ya zo ya jama manzo Allah ya ce ataj'alu nahbi wa nahbal Ubayd, yanzu da ni doki na Ubayd, da ni da doki na Ubayd, da ka tashi sai ka bamu kaso wanda yake ƙasa da na a Uyayna ibn Hisn da Aqra ibn Habis. Sai ke cewa to a fama baina Uyaynata wal Aqra'i, baina Uyaynata wal Aqra'i fama, sai ke cewa to da baban shi Aqra ɗin ibn Habis da baban Uyaynata ibn Hisn ɗin, dukkan su tun a jahiliya ba su fi ubana Mirdas ba in aka zo taron dangi, yadda ubansu yake haka ubana yake, tunda shi ba kauye ne ya masa wani yau manzo Allah sa wannan magana. Sai manzo Allah ya murmushi, sai ce aje a cika masa, a ƙara masa. Har manzo Allah sama ya yi murmushi ya maimaita baitin da ya ataj'alu nahabi wa nahabal Ubayd. A madadin amma manzo Allah sama ce baina Uyaynata wal Aqra'i, sai ce baina Aqra'i wal Uyayna wa Uyayna, sai karya wazanin baitin da saboda manzo Allah sallama baya rera waƙa kamar yadda take sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya ce waƙa bata kamace shi ba, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. To jama'a, za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abin da ya mana saura, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu bar shi zuwa majalisin gobe, wanda kamar yadda muka faɗa shine zai zama majalisin mu na ƙarshe inda ranmu da lafiya. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kuma kamar yadda aka faɗa a jiya, a cikin 'yan uwanmu da muke ta wannan gwagwarmayar da su, akwai wanda yake ta fama da rashin lafiya. Muna so da Allah idan an gabatar da ayyuka na alkhairi a roƙa masa Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya tare da mu baki ɗaya. Kamar yadda aka saba, ga wani bawan Allah ya ba da ₦10,000 a cikin akawun ɗin asusun tallafi na marayu, ya ce a bayar. Sannan ga wani bawan Allah ma shi kuma ya ba da 2,000, wani bawan Allah kuma ya ba da 1,000.
Sannan kuma wata mata ita ma ta ba da tufafin ƙananan yara guda uku. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da malam yake yi mana, Allah ya karɓa, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya samu yi amfani da abin da muka saurara rayuwar mu ta duniya, ya kuma amfani mu a rayuwar mu ta lahira. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.
To Allah kai kowa gidansa lafiya.